Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana musulmi, barkanmu da sake saduwa. Albishirinku ‘yan uwana musulmi maza da mata waɗanda suke da niyyar yin umra cikin watan Ramadan. Hadisin Ibn Abbas, Allah ya yarda da su, ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, wanda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Umratun fi Ramadana ta'dilu hajjatan ma'i." Duk wanda ya je yayi umra cikin watan Ramadan, mace ko namiji, kamar ya yi aikin hajji ne tare da ni, in ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar! Wannan garaɓasa tana da daɗi. Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake faɗa hadisin da ke cikin Bukhari, hadisin Abu Huraira, Allah ya da shi, wanda yake cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Al'umratu ila al'umrati kaffaratun lima bainahuma, wal hajjul mabruru laysa lahu jaza'un illa aljanna." Allahu akbar! Abu Huraira ya ce ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya je yayi umra, Allah zai kankare masa zunubansa na shekara guda, shekara ɗaya cur. Wannan umra da kai ko ba a cikin watan Ramadan ba. Sannan aikin hajji wanda ya cika sharuɗa, idan mutum ya yi aikin hajji ba shi da sakamako face shiga aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi gaskiya. Sannan kuma ‘yan uwa musulmi wayanda suke da niyyar yin umra cikin watan Ramadan, uwa uba, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin da yake cikin Bukhari da Muslim, wanda Abu Huraira, Allah ya da shi, ya rawaito, yace: "Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul: man hajja falam yarfus walam yafsuq raja'a ka yaumi waladatu ummu." Duk wanda ya je aikin hajji a lokacin da ake aikin hajji, bai fasikanci ba, bai saba Allah ba, bai aikata wani abu wanda zai ɓata masa aikin hajji ba, idan mutum ya gama aikin hajji ya komo gida, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutumin nan zai koma kamar yau mahaifiyarsa ta haife shi, ba zunubi tattare da shi. Allahu akbar! Wannan aikin hajji kenan. Zan koma hadisinmu na farko, hadisin ɗan Abbas na cikin Bukhari da Muslim, wanda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa: "Umratun fi Ramadana ta'dilu hajjatan ma'i." Duk wanda ya je umra cikin watan Ramadan, cikin watan azumi, ladansa yana daidai da yin aikin hajji tare da ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka albishirinku ‘yan uwana musulmi maza da mata waɗanda suke da niyan yin umra cikin watan Ramadan, tamkar kun yi aikin hajji ne tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya karɓi ayyukanmu, Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya tabbatar mana da zama lafiya a ƙasarmu. ‘Yan uwa musulmi masu niyan yin umra cikin watan Ramadan, wata mai albarka, duk wanda ya je ƙasa mai tsarki kada ya manta ƙasarmu Najeriya, ƙasar da muke santa, ya yi mata addu'a, addu'ar zama lafiya. Allah ya sa a samu nutsuwa da kwanciyar hankali a Najeriya. Allah ya karɓi ayyukanmu, Allah ya gafarta mana zunubanmu. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.